يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ubangiji ce allazina ya'kuluna riba, lallai waɗanda suke cin riba. Lafazin al'aklu a nan gurin yana nufin alkasbu wal akhdhu, waɗanda suke karɓar riba, waɗanda suke tara dukiya ta hanyar riba. Domin ta iya yiwa mutum ba ci yayi ba da ya samu dukiyar, tufafi yayi. Ta iya yiwa ba tufafi yayi ba, gida ya gina. Ta iya yiwa mota ya saya. Ta iya yiwa waɗansu kadarori ya saya da wannan dukiya. Amma sai aka yi ba da bayanin al'aklu dan shine galibin abin da ɗan adam ke yi, ba wai dan saboda takaituwa akan cewa bai zama laifi ba sai lokacin da ya kasance ci yayi a cikinsa. A'a, kowane irin abu yayi daidai yake da ci din. Da haka allazina ya'kuluna riba, waɗanda suke mu'amala da riba, waɗanda suke tara dukiya ta hanyar riba, la yaqumuna, ba za su tashi ba daga cikin kaburburan su a ranar tashin kiyama, illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, sai kamar mutumin da shaytan ke rinjayarsa, ke yin tangal-tangal da shi min al-mas, saboda shaytan ya shafe shi. An gane ku? At-takhabbut shine tafiya ba bisa saiti ba, mutum yayi dama yayi hagu, kamar dai wanda yake cikin farfadiya. To wannan ita ce sifar da maciya riba za su tashi daga cikin kaburburan su akan ta ranar tashin kiyama. Tamfar mutumin da farfadiya ta kama shi, tamfar mutumin da aljan ya shafe shi. Zalika, hakan zai faru ne a gare su, bi annahum, dan sun ce, qalu, dan sun ce, innamal bai'u mislu riba, wai lallai sani dai ka saye da sayarwa kamar riba yake wajen halacci. Allah ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Ubangiji ta'ala ya halatta kasuwanci da saye da sayarwa, amma kuma ya haramta riba. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, dukkan wanda wa'azi ya zo masa daga wajen ubangijinsa, fantaha, sai daina mu'amala da riba wajen saye ko sayarwa, falahu ma salafa, to abin da ya riga ya wuce a baya kafin ya san haramci ya zama halal. Wanda ya ci ko ya sha ko ya yi tufafi kafin ya ji haramci, shikenan ya zama halal ne a kansa. An gane ko? Wa amruhu ila Allah, al'amarin sa yana wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala wajen yafewa, wajen gafarta masa. Wa man ada, wanda ko ya sake komawa daga baya bayan ya ji wa'azi da gargaɗi, fa ulaika ashabun nar, irin waɗannan su ne ma'abota wuta, hum fiha khalidun, kuma suna masu dawwama a cikinta, ma'ana idan sun shiga za su dawwama. Allah ya tsare. To wannan aya ce kenan da ta kausasa harshe kan mutanen da suke ta'amuli da riba, har ma suka ce innamal bai'u mislu riba. Wato inda zaka gane zurfi ko faɗin kuskuren da suka fada a ciki, da awarsu cewa innamal bai'u mislu riba. Wato zaka gane wannan idan ka san at-tashbihu a cikin harshen Larabci. Lokacin da na ce ai Zaidu kamar zaki yake, ina nufin wajen mai jarunta. Lokacin da na ce ai Zaidu kamar teku yake, ina nufin wajen mai kyauta. To a lokacin nan ina kamanta kyautar Zaid da kyautar teku, kamar yadda nake kamanta jaruntar Zaid da kuma jaruntar zaki. To lokacin da aka samu irin wannan kullaceceniya ko kamanceceniya, lallai a samu wa aka kamanta, kuma lallai a samu wanda aka kamanta da shi. A nan idan na tambaye ku wa na kamanta, sai ku ce da ni wa Zaid. Na kamanta shi da wa? Teku, ko na kamanta shi da zaki? To lokacin da duk aka kamanta wane da wane a ka'idar Larabci, aka ce wane kamar wane yake waje kaza, abinda ake nufi sun yi tarayya wajen wannan sifa, sai dai ba sun raba ba ne daidai wa daida. Wanda aka kamanta da shi shi ya fi kaso mai tsoka na sifar, shi wanda aka kamanta ɗan kaɗan ya samu. Abin nufi, Idan na ce Zaidu kamar teku yake wajen kyauta, to da Zaidun da tekun wanne fi yawan kyauta? Teku ya fi. Da haka da na hararo sifar kyauta ta tare da shi, na so in jingina ma Zaidu kyauta, sai na kamanta shi da abin da ya fi shi kyauta da yawa. Ina fatan kun fahimta. Ha kuma lokacin da na kamanta shi da zaki, da shi da zaki wanne fi jarunta? Zaki ya fi jarunta. Dan haka sai na kamanta shi da shi dan in dan san masa wani ɓangare na jarunta, dan shi zaki ya riga ya shahara da cewa shi jarumi ne, kamar yadda teku ya shahara da cewa kyauta ce. Ina fata an fahimta. Idan duk kun fahimci wannan, sai ku koma wajen zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Sai suka ce wai saye da sayarwa kamar riba take. Wato kenan saye da sayarwa halal ce, riba ma halal ce, amma wacce ce tafi zama asali a aqidar su wajen halacci? Riba ce tafi zama asalin halacci. Da haka kasuwanci ma kamata yi yayi kama da ita ma kafin ya zama halal. Kun fahimci munin kalmar? Wato larabci yana da faɗin ma'ana malai, shi yasa Ubangiji ta Allah saukar da Alqur'ani da qalu innamal bai'u mislu riba. Da kamata ya ce innamar riba mislu bai, dai shi albai'u din shine al-aslu fihi al-hil, asali dangane da hukuncin sa halacci, amma riba asalin ta ba halacci ba ne. Amma dan su yi da'awar halaccin ta sai suka nuna al-aslu fil riba al-hillu wal aslu fil bai' adamul hilli, wa innama yahillu indama yushabihu riba. Ina fatan kun fahimta. Wallahi da kun fahimta na tabbatar da kabarar da za ku yi ta yawa, amma ba ku fahimta. Allah ku na san dai waɗansu sun fahimta, waɗansu sun fahimta ko shakka babu. Shikenan sauran sa je su yi nazari su ma su gano. To sai Ubangiji ya mayar musu da martani sai ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. A cikin wannan jumlar mayar da martani ne kan da'awar halaccin riba da suka yi. Sai Allah ce a'a, kan da'awar kai misliya, su sun ce innamal bai'u mislu riba, sun ce da riba da kasuwanci dan juma ne da dan jummai, dan wane da dan kani, daidai waje da suke da juna. Sai Ubangiji ta Allah mayar musu da martani dan ya kore wannan kamanceceniya, sai ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Tunda wannan halal ne, wannan haram ne, ta yaya za su yi kama da juna? A ce da'awar cewa albai'u mislu riba ta zama ƙarya, domin arriba ya zama haram, albai ya zama halal, ta yaya za su yi kama da juna? Ma'ana wannan jumla ta faɗin Allah ta'ala wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba ta zo ne alal asalati domin ta kore kamanceceniyar da suka yi da'awa tsakanin riba da kasuwanci. Ta zo kuma don ta ba da ma'ana ta biyu domin ta ba da halaccin kasuwanci ta kuma ba da labarin haramcin riba. Abu guda biyu ne. Kaga kore kamanceceniya daban, tabbatar da hukuncin riba da hukuncin kasuwanci shi kuma daban. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta ce zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Fadin Allah ta'ala ahalla Allahu al-bay'a, wannan ya nuna cewa asali a cikin kasuwanci kowace irin hulɗa ta kasuwanci halal ce. Baka da'awar hulɗa kaza ta kasuwanci haramun ce sai in kana da nasi. Wato kamar wannan aya ta ba da bayani ne na abin da yake halal. Hadisai da suka zo suka yi bayanin haramcin waɗansu nau'ika na kasuwanci, to waɗannan sun zare, sun rage faɗin ayar, ko kuma sun yi nassi kan abin da yake na haram, kamar a ce bai'ul munabaza ko bai'u kaza ko bai'u kaza da manzon Allah ya bayanin su illa fillah a cikin hadisai. Dukan waɗannan yan kaɗan ne idan an kwatanta da nau'in da suka fi yawa. Nau'i na halal cikin kasuwanci shi ya fi yawa sama da nau'i na haram, domin nau'i na haram tara galibi dai waɗanda suka fito ƙarar cikin hadisi nau'ika guda tara ne. Waɗansu malamai su kai su 11, waɗansu su kai su haka dan za su yi istinbati kenan. To amma idan ka ce tara ne ko idan ka ce 10 ne ko ma kaddara nau'ika 20 ne kaɗai suka zama haramun a cikin nau'ikan kasuwanci, sauran da suka rage duk sun zama mai kenan, sun zama halal. Kaga abin da aka halatta ya fi wanda aka haramta yawa kenan. Shine wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Ubangiji ta'ala ya halatta kasuwanci amma ya haramta riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah wa man ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Dukkan wanda ya koma bayan ya ji bayanin kasuwanci cewa bayan ya ji bayanin riba cewa haramun ce ya ci gaba da mu'amala da ita, to irin wannan suna cikin yan wuta kuma za su dawoma a cikin ta. Allah tsare. Sai Allah.